Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin nasarori da ƙasar ta Nijar da kuma irin ci gaban da yankin Afirka ta Yamma, za mu ce ba ma iya Nijar ko kuma yankin Sahel ko kuma AES ba, musamman ma dai a ziyarar da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya kai a karon farko wata ƙasa wacce ba cikin nahiyar Afirka ba. Sai dai ku ji irin muggan makamai da gwamnatin Nijar ɗin ta siyo kai tsaye ga can ƙasar ta Turkiyya, inda ita kuma nan take ƙasar ta Turkiyya ta amince wa gwamnatin Nijar, inda ake sa ran cewa nan ba da jimawa ba ƙasar Turkiyya za ta gama tattara duk irin makamai da gwamnatin Nijar ɗin ta siya domin a turo su zuwa Afirka, zuwa ƙasar ta Nijar cikin aminci. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi nan dai kamar yadda kuke gani, irin yadda ake zagaya da shugaban ƙasar Nijar ne Abdurrahman Tchiani a can ƙasar Turkiyya a daidai lokacin da ya kai ziyaran, irin yadda ake nuna masa makamai, wanda kuma a cikin makaman da aka nuna masa ya zazzaɓi irin makaman da za su taimaka musu wurin ƙara tabbatar da wadataccen tsaro. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Ku dai kawai masu sauraro, muna buƙatar da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi game da kuma 'yan takaitattun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi game da 'yan takaitattun rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. To alhamdulillahi, ƙasar ta Jamhuriyar Nijar dai ta samu nasarar mallakan wasu muggan makamai a bisa amincewar ƙasar ta Turkiyya. Sabanin irin yadda sauran ƙasashe idan suka ga makamai suna so sai an gindaya musu sharuɗa. To amma kuma cikin hukuncin Ubangiji ƙasar ta Nijar ta samu dama da kuma nasarar sayan makamai irin wanda ranta yake so, kamar yadda shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani tare da sauran ministoci irin su Salifu Modi suka raka shi zuwa can ƙasar ta Turkiyya domin sada zumunci da kuma siyan wasu makamai. Kuma alhamdulillah, Turkiyya ta amincewa Nijar akan cewa duk irin makaman da Nijar ta zaɓa ta amince za ta sayar musu da su cikin aminci, kuma hakan aka yi. Shugaba Abdurrahman Tchiani ya zaɓi makamai masu inganci waɗanda za su ƙara taimakawa taɓarɓarewar tsaro, kai ba ma iya yankin Afirka ko kuma iya yankin Sahel ba, kuma haka zalika ba ma AES ba, tabbas yankin Afirka gaba ɗaya za a iya samun gagarumin nasarori da kuma kwanciyar hankali matuƙar idan aka haɗa kai aka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A halin da ake ciki dai, Nijar ta yi sayayyan makamai, manya-manyan makamai kai tsaye da ƙasar ta Turkiyya, kuma ƙasar ta Turkiyya ta bayyana akan cewa nan ba da jimawa ba makaman za su samu damar isowa zuwa cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar cikin aminci. Tabbas a ziyarar da Abdurrahman Tchiani ya kai a karon farko tun bayan da ya ɗare kan karagar mulkin shugabancin ƙasar ta Nijar, inda mutane ke ganin cewa kamar Abdurrahman Tchiani ai ba zai iya ficewa ya bar yankin Afirka ba saboda za a iya kama shi. To yanzu ga Abdurrahman Tchiani.
Alhaji, nace suna jira ne fa, baka duba ba, dan na duba message na baka buɗe ba.
Wallahi tun ɗazu fama nake ta yi, har yanzu fa abin bai sauka ba fa. Ina zuwa, bari in duba dai in gani.
Yaya, lafiya ko? Tun daga gidan nake jin muryarka.
Wallahi kaya ne Imran ya tura min, kuma har yanzu in ga maka waya ta ki budewa. Na sa data har sau uku amma abin ya ki budewa.
Yaya, ina gidan nan kuma ina da Cash Peso, kake da matsalar data.
Cash Peso?
Menene shi?
Application ne da suke sai da data mai sauƙi kuma mai inganci, sannan tana da ƙarfi. Bari ma ka gani, bari in tura ma.
Wallahi tallahi data tana da ƙarfi. Wai menene sunan shi kace?
Cash Peso.
To ni ma daga yau na zama Cash Pay.
To ya Shamsu, a ina za mu samu application na Cash Pay Soap ɗin nan?
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Cash Peso.
Za ku iya samun katin kira na kowane irin layi.
Ko kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya mai da shi kuɗi.
Sannan a manhajan Cashpay babu charges idan kun sa kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki. Za ku iya duba sakamakon jarabawa kamar WAEC ko NECO. Za ku iya cable TV sub.
Muna da ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafen ku.
Ba ma yankin Afirka ba, har can ƙasar Turkiyya ya je, kuma ya je alhamdulillah ya tafi lafiya kuma ya dawo lafiya. Ku 'yan bakin ciki da kuke ganin cewa Abdurrahman Tchiani za a iya kama shi, to ta Allah ba ta ku ba. Abdurrahman Tchiani yana tare da kariya ne kai tsaye daga Ubangiji da kuma irin yadda al'umma ke ci gaba da masa addu'a, domin kun riga da kusan cewa duk wani shugaba wanda ya kasance mai son talakawansa da son al'ummarsa, to su kuma al'umma za su ci gaba ne da dukufa gurin ci gaba da yi masa addu'o'i domin kariya Daga munafukai game da azalumai. Tabbas wannan ziyarar da Abdurrahman Tchiani ya kai zuwa can ƙasar ta Turkiya, abin ya gagarumin taruwa da wasu ƙasashen ƙetare hankali, musamman ma dai waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban mulkin soji a cikin ƙasar, ko kuma dai kai tsaye bari fito muku a mutum mu ce waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban al'ummar Nijar. Domin a yanzu fa a halin da ake ciki, 'yan Nijar sun fara ganewa akan cewa duk waɗanda ba sa goyon bayan mulkin soja a ƙasar suna ganin cewa fa kamar ba masu son ci gaban Nijar ba ne. Haka kuma zalika dai sai dai a nata ɓangaren ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO har yanzu dai tana da buri, kuma sannan har yanzu bata fitar da rai akan ƙasashen nan guda uku ba da suke yankin yammacin Afirka da suka balle daga cikin ƙungiyar bayan da suka kifar da gwamnatocin ƙasashen su, wato Mali da Nijar da Burkina Faso, inda har yanzu dai ƙungiyar ECOWAS din take da buƙata da kuma burin ganin ƙasashen nan guda uku su dawo cikin ƙungiyar ECOWAS domin a ci gaba da gudanar da ayyuka. Sannan kuma har yanzu dai ECOWAS tana da burin ganin ƙasashen nan guda uku su yi haƙuri, su amince su mai da mulki ya koma ƙarƙashin jagorancin dimokuraɗiyya a Nijar da Mali da Burkina Faso. To sai dai 'yan ƙasa a ƙasashen nan guda uku da daman su sun fi nuna sha'awar ci gaba da mulkin soji a Nijar da Mali da Burkina Faso, inda 'yan ƙasa da dama, kusan za a ce daga cikin kaso 100 kusan kaso 80 sun nuna goyon bayan su kai tsaye ga gwamnatin sojoji a wayannan ƙasashe, inda ita kuma ECOWAS har yanzu take da burin ganin cewa za a iya samun rarrabuwar kawuna a ficewar ƙasashen guda uku da suka daga cikin ƙungiyar, inda suka je suka kafa ƙungiyar tasu ta AES, wanda suka sanar da ficewarsu a cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin kuma a hukumance, wanda daga bisani kuma har yanzu dai ƙungiyar ECOWAS ɗin tana nan tana ci gaba da zawarci, inda take gani da kuma burin ganin cewa ƙasashen nan guda uku sun dawo cikinta domin ci gaba da faɗaɗa ayyukan tsaro da suka jima suna addabar yankin yammacin Afirka. Domin tabbas kowa ya riga da san cewa a yankin yammacin Afirka, a wasu gurare daga cikin yankin yammacin Afirka ana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, inda 'yan ta'adda ke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka. Bari kuma mu koma can ƙasar ta Najeriya, a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja da ke Najeriya, inda jami'an rundunar 'yan sanda suka samu nasarar hallaka wasu 'yan bindiga a babban birnin tarayyar Abuja. Akalla mambobi biyu na ƙungiyar 'yan bindiga ne ke addabar mazauna babban birnin tarayyar Abuja da ke ƙasar Najeriya. 'Yan sanda suka harbe har lahira. Gidan jaridar Daily Trust ta kawo rahoton cewa kwamishinan 'yan sanda na FCT, CP Ahmad Muhammad Sanusi, wanda ya bayyana hakan ga manema labarai a hedikwatar rundunar a ranar Laraba 10 ga watan Yunin shekara ta 2026. An bi sawun ƙungiyar ne biyo bayan sace mutane guda biyar na garin Faze da ke mazaɓar Byazhin a ƙaramar hukumar Bwari a makon da ya gabata, kamar yadda gidan jaridar The Guardian ta kawo rahoton. A cewar kwamishinan 'yan sandan, an ceto mutane da aka yi garkuwa da su a lokacin aikin da ya haɗa da tawagar jami'an sashen yaƙi da garkuwa da mutane, sashen binciken sirri na rundunar 'yan sanda ta ƙasa wato IRT, da kuma rundunar shiyyar Kubwa tare da haɗin gwiwar mafarauta. Ya ce da misalin ƙarfe 9 na daren ranar Talata 9 ga watan Yuni shekara ta 2026 ne ya jagoranci haɗaɗɗiyar tawagar tsaro domin ƙaddamar da bincike da kuma aikin ceto a faɗin garuruwan Faze da Byazhin. Aikin ya kai ga kama wasu mutane da ake zargi da aka gano da sunayen Ice Muhammadu da Abubakar Usman, yayin da sauran mambobin ƙungiyar suka tsere zuwa cikin tsaunukan da ke kusa. CP Muhammad Sanusi ya ce tuni aka tafi da mutane biyar ɗin da aka ceto zuwa wani asibiti da ke kusa domin duba lafiyarsu, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin sake haɗa su da iyalansu. Tabbas dai yankin Najeriya har yanzu dai yana nan yana ci gaba ne da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, irin yadda 'yan ta'adda da 'yan bindiga suke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka, musamman ma dai a yankunan arewacin ƙasar ta Najeriya, inda al'umma da dama ne a arewacin Najeriya ke fatar ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa da kuma a koma irin yadda arewacin Najeriya take a da. Domin kowa ya riga da san cewa yankin arewacin Najeriya a da akwai zaman lafiya da tsaro mai ƙarfi, akwai amana da taimakekeniya, amma yanzu saboda matsalolin tsaro ya sa ma 'yan uwa sun daina yarda da 'yan uwansu saboda gudun abin da zai je ya dawo.